Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Shalilan Baba na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kai tsaye wajen fasfot suka je, yana yin fakin ya kalle ta ya ce mu je. Kallonsa ta yi sannan ta kalli jikinta ba ta da komai yafi. Shi ma bai ce mata komai ba sai zagayowa da ya yi ɓangaren da take buɗe mata ƙofar motar. Don da gaske yake sa ta warware ɗan kwalin kanta ta yafa shi, duk da bai je mata ko ina ba. Tun kafin su shiga cikin wajen ta ga mutane sai gaida su suke. Suna shiga cikin ofis ɗin kuwa da sauri ma'aikatan da kansu suka tashi suka ba su abin zama. Abinka da manyan mutane, nan take ya ɗauki ƙafa ɗaya ya ɗora a kan ɗaya. Saɓanin ita da ta yi zamanta normal. A hankali suka ba shi hannu suka gaisa, sannan ya ce akwai tafiyar da za mu yi ne mai mahimmanci, amma kuma ba ta da fasfot. Tafiya za su yi ina? Ina zai kai ta kuma? Ai kuwa bari su fice daga nan ta tambaye shi. Haba yallaɓai Hanif, ai yanzu za a yi mata hoton da suka ɗauka. Nan da nan aka shiga fara yi mata. Shi kuwa gogon ya haɗe a kujera yana danna wayarsa. Ɗaya daga cikinsu ne ya fara yi mata tambayoyi tana ba shi amsa. Sunan kiran yake ya daɗe. Ta ce Hanifa Siraj Adam. Shekaru fa? Ta faɗa masa komai. Ya ba ta wani biro da yake ɗaure da wata na'ura ya ce ta zo ta yi signing. Ta tashi ta yi sannan ta dawo kusa da shi ta zauna. Suna zaune kawai sai gani ta yi ɗaya ma'aikacin ya ce yallaɓai an gama komai. Ya taso ya miƙa masa. Karɓa ya ce godiya nake. Sannan ya ɗauko ATM card ɗinsa ya ba su suka saka cikin POS ɗinsu. Da kansa ya karɓa ya cike musu komai har adadin kuɗin sannan ya zare abinsa. Fara'ar da ta ga suna yi kaɗai ya tabbatar mata da cewa kuɗin da ya ba su ya wuce ƙa'ida. Fitowa suka yi suka nufi wajen da motarsa take. Yanda yake buɗe mata mota kaɗai zai sa ka gane tana da muhimmanci a wajensa. Sun fara tafiya ta kalle ta ga fuska a tamke. Amma duk da haka sai ta ce uncle ina za mu je? Unguwa. Abin da ya ce mata kenan. Shiru ta ta rabu da shi ba tsaya ko ina ba sai wajen salon. Yana tsayawa ya kalle ta ya ce fito. Sai da ta kalle sannan ta fito a hankali. Shagon suka shiga, shagon babba ne sosai da faɗi. Ana yin salon da make-up da kayayyakin da suke siyarwa a gefe. Suna shiga ya sake ƙarewa wajen kallo. Matar yare ce ba Bahaushiya ba, sai dai tana da yara mata masu yi mata aiki Hausawa. Tana ganin sa ta fara fara'a. Ita dai Shalila ran ta ce ikon Allah, shi an san shi a ko'ina kenan. Gefe ɗaya suka koma ya mata bayanin komai sannan ya dube ni ya ce, ke kuma ki shiga. Bari in je in dawo. Zai kai fasfot ɗinsu wajen biza da kuma nema musu tiket ɗin jirgin da zai tashi anjima. Matar da kanta ta fara aiki a kaina bata ba wa yaranta ba. Gyaran gashi ta fara yi. Sosai aka gyara mata shi sai ƙyalli yake. Ta naɗe mata shi a baya yayi donut. Sannan suka je wajen kwalliya ta ɗan tsara mata kwalliya lokaci ɗaya ta sauya. Kai ba za ka ce Shalilan Baba ta ƙauyen Kuje ba ce. Ɗan ƙaramin lips ɗinta aka cika mata da jan baki. A lokacin da ya dawo ma'aikatan suka sanar da shi cewa suna ciki ba su gama ba. Agogo hannunsa ya kalla, wannan wani irin gyara ne ya ɗauki lokaci haka. Wajen zama suka ba shi amma bai zauna ba, tsaye yake yana zagaye wajen yana duba agogon hannun shi. A ciki kuwa wajen kaya suka shiga. Matar ta yi shiru tana tunanin wane kaya oga ya saka. Jijjiga kai ta bayan ta gama tuno kalar kayansa. Ta ɗauki doguwar riga fitar gown mai kyau. Rigar ba ta da ado sosai sai dutsen da ke jikinta farare masu ƙyalli. Kafaɗar riga an yanke a yanke take irin mai buɗaɗɗiyar kafaɗar nan. Ta bada ta saka. Riga ta zauna mata sosai musamman hips ɗinta yanda ya zauna mata. Ɗan kwalin rigar babba ne don haka ta mata rolling da shi. Wow, gaskiya wannan wanka ko ni na yaba. Takalmi ta bata mai tudu ta saka da 'yar ƙaramar jaka suka fito. Yana aikin zagayen falon suka zo suka same shi. Matar ta ce yallaɓai an gama. Yana juya ya ganta lokaci ɗaya gabansa ya faɗi. Kasa ɗauke ido ya a kanta. Matar ta kalle shi ta kalli Shalele. Gaskiya ya iya zaɓe, sun yi matuƙar dacewa da juna. Gyaran murya ce da sauri ya kalle ta ya ce sorry fa. Ya ba ta ATM ɗinsa suka saka. Da kansa ya tura musu kuɗin sannan ya juyo ya fuskanci Shalele da take tsaye tana kallon ikon Allah.
Su kansu ma'aikatan wajen sun yi bala'in burge su. A hankali ya tako ya zo wajen ta ya miƙa mata hannu. Hannunsa ta kalla ta kalle shi. Ya za a iya riƙe mata hannu? Sake kallonsa ta yi ta ga ya kafe mata idanuwansa. A hankali ta ɗora hannunta a kan nasa, lokaci ɗaya suka karɓi wani saƙo. Hannunta ya kama suka fita, ya buɗe mata motar da kansa ta shige. Sannan ya ja suka tafi. Suna tafiya ya ɗauko wayarsa ya dialing ɗin lambar Anti Jidda. Tana ɗauka ya ce, "Anti, za mu ɗan yi tafiya ne." "Tafiya kuma Hanif, kai da wa?" "Yanzu dai anti, tunda kika ji an nemi izini a wajen ki, ki gane mana." "Ba zan gane ba, na ƙi na gane ɗin, ka faɗa min kai da waye." "Wayyo Allah anti, ni dai babu ruwana tunda na faɗa miki." Sarai ta gane inda zancensa ya dosa. Ya fito fili ya ce da Hanifa muka tafi shine ba zai iya ba. Gaskiya Hanifa sai ta yi da gaske in ba auren wannan yaron ta ba kafin ta saita shi. Murmushi ta yi, "Hanif, ina za ka kai min yarinya?" "Anti, za mu je Rushiya wajen wani taro kwana 3 kacal antina." "Inna lillahi Hanif, za ka ɗauki ‘yata ku tafi wata uwa duniya har tsawon kwana 3 amma kake ce min kacal? Wane irin kacal?" "To anti, ya za a yi?" "Yanda za a yi kawai ka kawo min ‘yata." Wata irin dariya yi da bai shirya ba ya ce, "Anti, a misali." "Ni kake cewa a misali? Babu wani misali a gaske. In na yanka ta me yasa ba za ka tafi da su ba sauran 'yan matan naka sai 'yata?" "Anti, abin ne ya zo da haka, kuma shi abin da ya tashi zuwa sai ya zo ya sauka akan 'yata." "Wayyo Allah anti, za ki sa ni ciwon kai, yanzu ina driving, za mu ƙarasa airport. Sai an jima." Ya kashe wayarsa. Duk abin da suka yi ta ji, yanzu ita ce za ta je wata ƙasa, ita ce za ta hau jirgi. Tana wannan tunanin ta ji yana magana da Saminu akan ya zo ya tafi da wannan motar. Suna ƙarasa cikin airport ɗin suka fita, jakarsa kaɗai ya ɗauka a hannu, sai fasfot ɗinsu. Suka tsaya, Saminu ya zo wajen, shi dai sai kallon ta yake. Wannan ba mai aikin yallaɓai ba ce. Haka dai ya karɓi key ɗin motar, su kuma suka fice. Ba su daɗe da zama ba jirgin su ya tashi, ita ce a gefen windo. Shi kuma yana gefe ya ɗauki jarida yana kallo kamar ba a cikin jirgi yake ba. Ta leƙa ta kalli windon ta ga gajimare nan sai keta suke ta cikinsa. Ta dawo da kanta gefe cikin tsoro. Yana kallon ta ta gefen idonsa ya ɗan yi ƙaramin murmushi. Ya saka hannu ya danna wani abu a ƙasan windo ɗin. Nan da nan jikin windo ɗin ya yi duhu. TV ɗin da ke cikin kujerar gabansa ya kunna mata, sannan ya maida hankalinsa kan jarida kamar ba shi ba. Kallonsa ta yi ta kawar da kai. Ina ita ina wani kallo a wannan halin. Kalula a can cikin saman duniya, amma a ce wani a kunna maka kallo, ai sai dai addu'a. Wannan karan da 'yar ƙaramar jaka ta zo, ta yi knocking falon nasu. Sama da Safa ne a zaune a falon. Safa sai kumburi take akan abin da ya faru tsakaninta da Shalele. Hakan ya sa Safa ta buɗe ƙofar. Da Hajara ta yi tozali. To kusan dama tsakanin nasu ba daɗi, ta tsane ta. Cikin ran ta ce, kai wannan da jaraba take. Sama ce ko Safa? Safa ta ce Sama ce, ta san idan ta ce Safa ce za ta raina mata hankali. Amma Sama da take da masifa yanzu za a zauna lafiya. Ta ce oke, ina yayanku? Wallahi yaya ya yi tafiya yanzu. Hajara ta ce ya yi tafiyar da gaske kenan? Murmushi ta, wallahi kuwa. Yaya ana can sararin samaniya yanzu, sai dai ki yi haƙuri. Dan bai sanar da ke ƙasar da zai tafi ba. Maybe yana faɗa mutane masu muhimmanci ne a wajensa. Tana gama faɗar haka ta rufe ƙofar. Hajara ta ce wannan yarinyar ƙarya take min, ba Sama ba ce, Safa ce. Duk da Sama tana da masifa, ai tana so na. Ko sake knocking ɗin ƙofar ba ta yi ba, ta ja jakarta ta koma gida. Dama dan mamanta ta matsa mata ne akan ta zo ta bi shi, ko hakan zai sa su ƙara son juna. Malam Yahaya, ka taimaka ka kira min wannan yaron da ya sa aka rufe ni, na nemi yafiyar Shalele a wajensa, sannan in ji yaya ɗana yake. Ina Aududuna? Tunda suka saka ni a ɗakin duhun nan har yanzu idanuna babu, bana gani, bana ganin komai. Malam Yahaya ya ce Marka ki yi haƙuri, amma wannan yaron likita da kike gani ɗan boko ne, ba zai ma kula ki ba, ya fi ƙarfin ki Marka. Fashewa ta da kuka ta ce inna lillahi, wai yanzu Marka ni ce bana gani, ni ce a wannan halin. Malam Siraja, ka yafe mana, haƙiƙa na karya alƙawari. Yanzu Malam Yahaya dan Allah ka kai ni gidanmu wajen Murja ko za ta dinga taimaka min. Zamana a nan gidan ni kaɗai ba zai yiwu ba. Babu Malam Sirajo, babu Shalele, babu Aududu.
Haka ya kama ta, ya kama sandar hannunta suka yi gidan su Marka. Rayuwa kenan.
Jirgin su na sauka suka fito a gajiye. Ta fi shi galabaita saboda akwai nisa. Abbas yana ganin su ya ƙaraso suka gaisa. Hanif ya harare shi. Ya ce ina ji da in ba haka na yi ma ba ai ba za ka zo ba. Kallon Shalele ya ce masha Allah, gaskiya abokinmu ka iya zaɓe. Ta ce ina yini? Lafiya ƙanwata, ya rigimar wannan gayan, na san kina shan shagwaɓa ko? Murmushi ce ta sunkuyar da kanta ƙasa. Uncle da yake babba ina zai yi wata shagwaɓa. Shazali ya ce don Allah Abbas mu je, mun gaji wallahi. Kafaɗarsa Abbas ya kama ya ce kai shegen gaye, ina ka samo yarinya haka? Yarinyar ta yi fa. Shalele dai tafiya suke amma ba ta jin me suke faɗa. Shazali ya ce ni ma haka na ganta. Ƙarya kake Shazali, yaushe ka daina ra'ayin manyan 'yan mata? Har yanzu ina ra'ayi. Abbas ya ce oke, da kaga ta mallaki komai ko? Abbas ka daina wannan maganar, kada fa ta ji ta raina ni. Dukan wasa yi masa ya ce shikenan to. Motar suka shiga suka wuce hotel ɗin da ake saukar baƙi. Motar su na tsayawa matar Abbas ta ƙaraso da sauri cikin fara'a ta rungume Shalele. Ba wata babba bace, ba za ta wuce 26 ba. Tana ji da gayu da kuma 'yan matancinta. Sannunku da zuwa, sannunku, sai da suka gaisa da Shazali sannan Abbas ya ce ku je ciki suwiti ta huta. Ciki suka shiga ita da Shale da zama suka a gefen gadon ɗakin yayi kyau sosai. Babu tarkace da yawa kamar da yanda hotel yake. Ta ce sannunku. Shale ta ce yauwa anti. Daɗi ta ji lokaci ɗaya ta ji yarinyar ta shiga ranta. Da gani ba ta da raini ta ce sunana Zainab, mijina kuma Abbas. Abokin Hanif ɗinki ne, suna kasuwanci tare. Cikin ranta ta ce Hanif ɗina, to Allah ya sa. Zainab ta ce ke kuma ya sunanki? Sunana Hanifa. Ta ce wow, nice. Wato Shazali sai da ya je ya nemo kyakkyawa kuma mai suna irin nasa sannan ya fara soyayya. Shi yasa ya daɗe bai samu budurwa ba. Shale ta ce amma anti ni babu fa wata soyayya a tsakaninmu. Wannan tafiyar da kika ga na yi ma. Murmushi zai ta yi ta kama hannunta duka biyun ta riƙe kafin ma ta ƙarasa. Hanifa, a zamanin nan na yanzu ba kowane mutum ne zai buɗe baki ya ce wance ina son ki ba. Kawai idan ya nuna miki a fakaice ya wadatar. Kamar Shazali na tabbatar kallon da yake binki da shi na so ne. Tunda kika ga ya zaɓe ki ya ɗauko ki ya taho da ke nan, to yana son ki ne. Ba zai yi ya nuna abokan kasuwancinsu wata wadda ba ita yake so ya aura ba. Ki yi ƙoƙari ki ga kin mallake zuciyarsa. Ta haka ne za ki tabbatar da abin da nake faɗa miki. Ina ji a wajen mijina 'yan mata da yawa suna son shi, suna kai mishi hari. Harkokinsa ne kawai da suke da yawa yasa baya samun lokacin sauraron su. Buɗe ƙofar aka yi, Abbas ne da Shazali. Abbas ya ce mata kenan, maimakon ki kai ta ɗakin su ta yi wanka ta huta, a'a sai kuka baje kuna hira ko? To ga abincin ku sauko ku ci. Shazali ya ce no Abbas, sai na yi wanka tukunna. Antizi ta ce a'a to ita ma ai gara ta yi wankan kawai. Da kun ci abincin sai ku kwanta ku huta. Daga kansa ya ce oke, ya yi ƙofar fita daga ɗakin. Ya ce Abbas. Abbas ya tashi ya bi shi wajen ƙofar, kallonsa ya ce Abbas ya za a yi ne? Kamar ya? Ina nufin ta zauna su kwana da Zainab sai mu tafi ɗaki ɗaya da kai ko? A'a Shazali, gaskiya ni ina buƙatar matata a kusa da ni, kawai ka ɗauki abarka ku tafi. Haba Abbas, haba Shazali, babu abin da zai faru insha Allah. Ya dubi Zainab ya ce ke Zainab raka ta ɗakin su. Anti zai ta murmushi ta kama hannun Shalele da take away ɗinsu na abinci suka tafi ɗakin da aka ware domin su. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.